Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙazamar amarya, kashi na 38 na marubuciya Rahama Kabir. Bayan kwana 2 abubuwa sun daidaita, hankula sun kwanta, Hamid ya samu zuwa ya tattauna da Madina akan ya yarda zai sauya mata gida. Batun mota kuma ta yi mashi haƙuri sai nan gaba kaɗan. 'Yar aiki ma ta tafi da wacce ta fara mata a nan gaba, inda yiwuwar ya ƙara mata wasu zai yi. Sosai hakan ya faranta ran Madina, ba ta taɓa zaton Hamid zai sauya mata gida cikin sauƙi haka ba. Hakan ya sa ta sauko daga dokin fushin da ta yi da shi, ta ce ba za ta koma gidansa ba har sai an gyara mata gidanta. Dan ya ce ta jira za a yi mata sabon fenti da gyare-gyare. Hakan ya sa ta ci gaba da zama a gidansu tana zuwa aikinta. Ranar Laraba daga aikin Madina ta wuce gidan Maman Murja. Ko da ta shiga falon ba ta same ta ba, ga yaran duk suna makaranta, ta samu guri ta zauna. Jin shiru ba wanda ya fito ya sa ta nufi bedroom ɗinta, a nan ta ji Maman Murja tana yin waya, kamar za ta shiga sai ta ji tana cewa, "Ke ƙawata, ai harka da malam ba ƙaramin kuɗi yake kawo mani ba. Ba na baki labarin wata amarya nan maƙociyarmu ba, yanzu a jikinta muke tasha. Muke kwashe mu raba da malam, shi yasa ba zan iya jure sana'a ba saboda wannan ya fi kawo mini kuɗi cikin sauƙi ba tare da wahala ba." Sai ta ji Maman Murja ta yi shiru alamun waccan da suke wayar tana magana. Can sai ta ji tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ta ce, "Ki ai wallahi yarinyar kamar mai wayo, amma tuni na dulmuyar da tunaninta. Kuma kin san kishiyarta Sakina na fara yi wa tallan malam, amma ta ƙi yadda, ta ce ba za ta yi asarar kuɗinta kan namiji ba. Sai kuma Allah ya haɗa ni da amaryar mara lissafi. Da farko malam ya fara aikin ƙwarai, kishiyar tana ta karyawa, ai sai muka ci gaba da business da ita. Yanzu haka mun yi magana da malam, ya ce na kira ta ta turo 50,000 za a ci gaba da aiki. Don yanzu haka tana gidan sun samu matsala da dangin mijinta." Madina kasa haƙuri ya jikinta yana rawa ta banko ƙofar ɗakin ta shiga tana duban Maman Murja cikin ƙanƙance ido. Da sauri ta kashe wayar tana duban ta da yage baki. "Amarya, yanzu nake zancen zan kira ki akan na faɗa miki saƙon malam, ashe kina hanya, sannu da zuwa. Munafuka azzaluma, to wallahi na ji duk abin da kika ce a kaina. Na baki nan da gobe ki haɗo min duk kuɗin da kuka damfare ni, zan zo na amsa. In kuma ba haka ba za ki sha mamakin matakin da zan ɗauka a kanki. Wallahi baki isa ba tun da aiki kika sa a yi miki, don haka kuɗi suna gurin malam ya gama aiki da su, baki isa ki zo ki ce a biya ki ba." Wani shu'umin murmushi Madina ta saki ta ce, "Goben Allah ya kai mu na baki, zan zo da yamma. Kuɗina ya zama suna a haɗe." Maman Murja ta ce, "Mu zuba mu gani, ka ji mini yarinya. Kin ba da kuɗi a miki aiki ki zo kina cewa a baki, ai kuwa uban kuturu ya yi kaɗan balle makaho." Cewar Maman Murja tana babbaka. Madina ba ta ƙara magana ba ta wuce ta fita. Gida ta wuce cike da lissafin matakin da ya dace ta ɗauka a kan Maman Murja don ba za ta taɓa ɗaukar asara ba. Ashe cutar ta suka yi, ba aikin gaske suka yi mata ba, shi yasa komai ya ƙi mata daidai. Ashe ba aikin da suka yi, gashi faruwar rikicinta da sa Asma ya zama silar biyan buƙatar ta tunda har zai sauya mata gida. Hakan ya sa ta ce ba za ta ƙara ɓata kuɗinta ba a kan wani malam ba. Makamanta shi ne tsiwa da tsaurin idonta ya ishe ta ta yi maganin Hamid. Har ta isa gida tana lissafin zuci wanda ba ta sanar da Momi komai ba don ba ta so ta yi mata faɗa kan biye wa Maman Murja da ta yi. Amma kuma ya zama wajibi ta ɗauki mataki a kanta ta kashe kes ɗin ba tare da wani ya ji ba. Washe gari Madina ta gama duk abin da za ta yi wa Maman Murja don ta tabbatar sai sun kai ruwa rana, don ta kula matar ba ta da tsoro balle kunya. Hakan ya sa tana barin gurin aiki ta nufi unguwarsu, ta tsaya a gurin 'yan sandan unguwar. Ta shigar da ƙara a kan damfararta da Maman Murja suka yi. Hakan ya sa aka ba ta 'yan sanda uku da mota suka tafi gidan Maman Murja.
Ko da suka isa ba su tsaya ɓata lokaci ba suka kusa kai cikin gidan. Tun yara suka isa da gudu suka sanar da ita 'yan sanda sun zo. Cikin Maman Murja ya ɗori ruwa da saurinta ta saka hijabi ta fito. Ganin su tare da Madina ya sa ta yi mugun mamaki. Bata taɓa zaton lamarin zai kai su ga haka ba, ta tsaya tana duban Madina. Yanzu Madina haka za mu yi da ke? Na ɗauka za ki zo mu sasanta ba tare da kowa ya ji ba, cewar Maman Murja. Dafe da ƙirji Madina ta yi murmushi tana cewa, ai jiya na ga baki biyo ta hanyar da za mu yi sulhu ba, don haka ga 'yan sanda nan za su ƙwatar mana haƙƙina ta ƙarfin cin tuwo. Yallaɓai, ga matar da ta damfare ni nan, ku kama ta har sai ta fito mini da kuɗina. Madina ta ƙare maganar ta ga 'yan sanda ba ɓata lokaci suka tasa ƙeyar Maman Murja wacce take ta musu magiya da ban haƙuri akan kar su tona mata asiri za su yi sulhu. Ba su saurare ta ba suka saka ta a motar su a baya da ke buɗe tamkar sun kamo ɓarauniya suka tafi gaba ɗaya station. Nan dai aka matse Maman Murja ta faɗi gaskiya don sai da ta sha mari da duka da kulki. Na aka ƙara tura wasu 'yan sanda tare da Madina suka tafi ɗauko malam. Haka suka taso ƙeyarsa tare da saka shi a bayan kanta. Duk yadda suka yi musu magiya akan za su yi belin kansu sannan su yi sulhu a tsakaninsu abin ya ci tura. Don Madina kuɗi ta sake masu akan su riƙe su na tsawon kwanaki. In suka ji wuya babu gaddama za su biya ta kuɗinta kuma horon da suka sha zai sa ba za su ƙara sha'awar cutar da wani ba. Sai bayan sallar magariba Madina ta koma gida. Hamid kam sosai ya mayar da hankali kan gyaran gidan Madina. Dama tun da ya gina gidan bai ƙarasa aikin ba, ganin ba wai amfani da shi zai yi ba, sayarwa zai yi ya samu riba. Amma dawowar Madina gidan ya sa shi ware kuɗi akan a saka duk abin da babu, musamman ya je MG Furnitures. Ya yi magana da CEO ɗin aka zo aka saka masa ƙofofi da kitchen cabinet da kuma kujerun cushion na falo set da na gado da ɗakin su da komai da komai dai aka sa. Cikin kwana 4 an fara aikin gidan har an kusa kammala shi. Hakan ya sa Hamid ya kira Madina ya sanar da ita fara shirin tarewa a gidanta. Sosai ta ji daɗi da farin ciki a ranar Hamid ya je ya ɗauke ta ya kai ta ta ga gidan. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba don komai ya zo mata tsarin da take so. Farfajiyar gidan da ta ga ba fulawa ta ce a saka mata masu kyau har da faɗar waɗanda take so a zuba mata. Daga gidan sai da suka tsaya cin abincin wani restaurant. Ya yi mata siyayyar kayan ciye-ciye kana ya sauke ta a gida. Madina sosai take farin ciki da yanayin da ta samu kanta na kulawar Hamid don dama abin da take so kenan ya riƙa yi mata duk abin da take muradi. Ranar Monday Hamid yana aiki a ofis masinja ɗinsa ya shigo ya sanar da shi ya yi baƙo. Hamid ya ba shi izinin shigowa kana masinjan ya je ya isar da saƙonsa ga baƙon. Mijin Maman Murja ya tura ƙofa ya shiga. Hamid yana ganin sa ya miƙe don ya waye shi sosai musamman a masallaci sukan dawo gida tare in sun yi sallah. Ya ba shi hannu suka gaisa kana suka zauna. Hamid yana cewa, Alhaji Tanimu, yau kai ne da kanka a ofis ɗinmu, fatan dai lafiya. Lafiya kenan alhamdulillah, dama na zo neman wata alfarma ne. Ina so ka saka baki matarka ta janye ƙarar matata da ta kai gurin 'yan sanda. Yau kusan kwana 4 kenan asal an ƙi ba da belinta. Cike da tsantsar mamaki Hamid ke duban sa ya ce, ban gane masa matata ba. Ni ba ni da alaƙa da 'yan sanda kuma duk matana ban san wacce take rikici da matarka ba. Anya ba kuskuren hanya kai ba? Ƙwarai ban yi kuskuren hanya ba domin matarka ita ce ta kai ƙarar matata aka zo har gida aka kama ta. Hamid shiru ya kana ya ɗan yi nazari kafin ya ƙare dubansa. Wacce daga cikin matan nawa ta ce maka suna rikicin? Amaryar ce, ya ba da amsa.
Hamid nan take gusar da mamakinsa don ya san ko me Madina za ta aikata, tunda su ma ba su tsallake ba sun kai ƙannensa gurin 'yan sanda. Da haka cikin sanyin jiki ya miƙe ya ce su je station ɗin ya ji ƙarin bayani. Baban Murja ya miƙe suka fito daga ofis ɗin, kowanne ya hau motarsa suka wuce. Hamid dai a baya ya bi shi, zuciyarsa cike da tunanin me ya haɗa Madina da maƙotansu. Ko da suka isa ya ƙara tabbatar da Madina ce don station ɗin da suka kai su Kubura nan ɗin ne. Har gun DPO suka je suka gaisa, kana mijin Maman Murja ya koro bayani. DPO ya sa aka fito da su Maman Murja aka kai su ofis ɗin. Nan aka sa suka tsuguna kan gwiwarsu. Malam sai rarraba idanu yake cike da jin kunyar abin da ya faru da shi. DPO ya koro musu bayanin takardar ƙarar da Madina ta yi, kana ya kalli Malam ya tambaye shi ya faɗa asalin me ya haɗa su. Malam ya gyara tsuguno ya zauna don ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ya shiga zayyano duk abin da ya faru tsakaninsu tun farkon zuwansu Madina gunsa, babu abin da ya rufe. Hamid kam gumin mamaki ne ya karye masa daga garkuwar jikinsa. Bai taɓa zaton tsammanin lamarin Madina ya kai har haka ba. Dududu yaushe suka yi aure da har za ta yi tunanin raba shi da matarsa ta mallake shi. Yanzu ne ya tabbatar da ya yi zaɓen tumun dare, ya ɗauka iya sakarci da wauta da rashin kunya rayuwarta ya tsaya, ashe har ya kai ga shirka. Haka ya ci gaba da baza kunne yana sauraron bayanin Maman Murja, wacce ita ma ba ta rufe komai ba. Hatta tayin da ta dinga yi wa Sakina ta ƙi yarda sai da ta faɗa. Hamid ya sha mamaki har ya kasa magana. DPO shi ma bai zaci wannan ne damfarar da suka yi wa Madina ba ta sa aka rufe su. Da tun farko ya yi bincike ba zai riƙe su haka ba, tunda ita ce ta kai kanta gunsu domin a cutar da wasu. Nan ya ce dole su saka hannu su biya ta kuɗinta, sannan ya ba da belinsu, ya kuma yi musu kyakkyawan gargaɗi akan har ya kuma ganin su an kawo su akan irin wannan, to kotu zai kai su domin yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata. Suka ce sun tuba ba za su ƙara ba. Baban Murja shi ma bai zaci wannan ne ƙarar ba, da tun farko ya sani ba zai yi tazarya akan a sake masa mata ba. Sosai ya ji zafin lamarin, dama ya jima yana zargin matarsa da rashin natsuwa, gashi ba shi da wani kataɓus a kanta sai abin da ta faɗa. Yanzu ne ya dawo hayyacinsa. Haka suka yi sallama da DPO, ya tabbatar musu da zai kira Madina su yi maganar. Don dama ta ce so take a riƙe su na kwanaki kafin a sake su. Lokacin ta tabbatar da kuɗinta zai fita. Mijin Maman Murja suna fita ya tsaya yana duban ta. Maman Murja ta sinne kai ƙasa don ta san asirinta ya gama tonuwa. Da ƙyar ya shanye malulan bakin cikinsa ya buɗe baki yana cewa, "Daga nan ki wuce gidanki, na sake ki saki biyu. Allah ya isa tsakanina da ke." Yana kaiwa nan a maganarsa ya buɗe motarsa ya shiga ya ja. Maman Murja ta bi motar da gudu tana ɗaura hannu a kai da ambatan ta shiga uku, tana kuka wiwi. Haka ya bar ta a wajen tana kukan bakin ciki da dana sani tare da tsinewa Madina. Malam dama tuni ya cika bujinsa iska, bai ɓata lokaci ba. Hamidu ofis ɗinsa ya wuce, ransa in yayi dubu a dagule yake. Ko da ya sai saki ta ciki ya rufe ya zauna ya dafe kansa da hannu biyu. Damuwa da bakin cikin auren Madina kawai ya samu kansa a ciki. Yayi da na sani fiye da cikin masaki, bai taɓa zaton yadda ya auro ta zai samu matsala da ita ba. Duba da yana mata kallon mai ilimi da wayewa, ashe kallon kitse yake yi wa rogo. Matarsa Sakina ita ce dai rufin asirinsa, wacce ta haɗa kyawawan halayya, amma son zuciyarsa ya kasa fahimtar da shi haka. Sai a yanzu ya tabbatar alhakinta ma dole Allah ya jarabce shi da Madina. Haka ya ɓata lokaci shi kaɗai yana nazarin me mafitarsa. Ya sa wayarsa a silent ya ƙi fita masallaci, hatta sallah ma a cikin ofis ɗin yayi. Shi ne har ƙarfe 8 na dare yana zaune ya kasa miƙewa balle ya kama hanyar gida.
Sakina kuwa tun bayan fitarsa da safe ta dinga kiransa akan za ta sanar masa da za ta fita tambayo registration ɗin islamiyyar da take son shiga na layinsu, amma bai ɗauka ba. Hakan ba ƙaramin tada mata hankali ya yi ba, don koyaya Hamid baya yi mata haka, ko da a ce bai ɗaga ba, daga baya yakan tura mata saƙo ko kuma ya kira su yi magana. Amma dai yau ga yadda lamarin ya kama. Tun safe har dare ba amo ba labari. Irin wannan ranar don shaiɗan ya ta saso mata matsaloli da ya samu Hamid. Hakan ya sa ta birkice ta rasa sukuni ko abincin kirki ta kasa ci. Yaran ma rashin walwala a tare da ita ya sa suka ƙi nutsuwa. Da ƙyar Hamid ya iya saita kansa ya samu wata takarda ya rubutun da zai yi, kana ya miƙe ya ɗauki waya da ki motarsa ya fito. Mota ya shiga ya zauna kana ya koro addu'ar da ya saba yi duk in ya shiga mota. Ya kunna ya nufi gidansu. Gidansu Madina ya isa. Ko da ya isa gate ya fakin ya ɗaga waya ya kira ta akan ta fito, yana ƙofar gida. Cikin zumuɗi ta fito don dama ta rubuta list ɗin kayan masarufi da take buƙata a zuba mata a gidanta akan in ya zo za ta bashi ya siyo mata su. Tana fitowa ta buɗe gefensa ta shiga ta zauna ta gaishe shi, bai amsa ba sai bin fuskarta da kallo da yake yi. Yana son Madina amma a wannan gaɓar son ya ragu, ba kuma zai rufe masa ido ya hana shi aiwatar da abin da ya niyya ba. Baby, sai kallona kake yi, hala ka yi kewata sosai. Wallahi ni ma duk na mu ƙosa mu tare mu huta da wannan yawon a hanya. Dama kai nake jira ka zo. Ga list ɗin da na rubuta na abubuwan da nake buƙata a gidana. Sannan mu je ka siya mini shawarma domin ita nake son ci. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu.